Maganar kayan 'yan prison, taimako da ake ba wa 'yan prisoner, saboda wasu ba su ji sanarwar da kai ba a farkon karatu. To iyaye mata, muna sanarwa kamar yadda duk shekara muna kai ziyara gidajen fursuna, gidajen kurkuku, muna kai musu taimakon magi, sabulu, omo, kayan sakawa da daidai abin da zai iya taimakon su, da sutura, kaya, tsohon kaya. To muna amfani da wannan wata mai albarka don mu koya wa kanmu aikin alheri, kuma kada mu manta da 'yan uwanmu wanda suke jikin gidan kaso, gidan fursuna, su ma a Ramadan ɗin nan su ji dai cewa an taimaka musu, kuma su ji musulmi sun yi musu abin arziki. Don haka ana tunar da iyaye mata waɗanda suke da hali, magi ne, omo ne, sabulu ne, ɗaya ne, biyu ne, katon ɗaya ne, duk abin da ya samu dai duka a kawo a harhaɗa da wanda mu ma za mu saya mu bayar insha Allah ta'ala, sai a je a kai musu. Kuma 'yan hizba za a kawo ga iyayenmu nan mata, 'yan hizba suna zagayawa, duk wanda ya kawo sai ya bani sunan shi, sai ya ba su. Allah ya saka da alkhairi, da fatan ka tashi lafiya. Malam, yaro na tsawon wata 2 ba shi da lafiya, ciwon ciki, idan ya tashi har sai ya suma, kuma maraya ne. Da Allah malam muna neman taimako, idan ya samu har ne idan ya suma sai ya yi awa guda ya suma saboda ciwon ciki, har a sha ruwa wani lokacin baya farkawa. Kuma idan ya tuna da babansa ma sai ya faɗi ya suma. Baban ya mutu kenan tun da maraya ne. To ba laifi shi wannan yaro idan uwarsa tana nan gobe ta kawo ruwa a jarka ta ba in hizba, zan yi addu'a insha Allah sai a bashi ya rinka sha. Kuma idan an samu dama, na san gobe kasuwa ne, sai a yi ƙoƙari a sai zuma mai kyau, shi ma a kawo in yi masa addu'a, mu jarraba mu gani insha Allah ko Allah zai ba mu nasara. Kuma ina ba da shawara ya yawaita shan ruwa da yawa, ya yawaita shan ruwa. Idan mutum yana, duk wanda yake da matsalar ciwon ciki, ko ke ne ko shi ne, in dai matsalar ciwon ciki ne, in dai damuwar ciki ne, to ruwa kaɗai yana maganin ciwon ciki, amma ana shan sa ne ko da ba a jin ƙishirwa. Duk wanda kuma yake yawan shan ruwa, ina shaida muku masa albishir da zama lafiya. Wanda kuma duk baya shan ruwa, to shi kuma ku tunatar da shi haɗarin da yake fuskantarsa, ciwon ƙoda zai iya kama shi. Duk wanda ya je fitsari, namiji ko mace, ya ga fitsarinsa ya yi ja ko fitsarinsa ya yi yalo, in dai fitsarinka ba fari ba ne kamar ruwa, to kana da matsala, babu ruwa a jikinka. Yanzu misali kula, idan yamma ta yi, in mutum zai shiga ban ɗaki, in ya je fitsari sai ya ga fitsarinsa ya yi ja, to akwai damuwa. To shi yasa ake so in an sha ruwa buɗe baki, a sha ruwa sosai. Ruwan shine ƙoda take wanke kanta, kuma take wanke abubuwan da ke jikin mutum. To kuma idan ruwan ya shiga ciki yana aiki sosai, musamman ruwan ɗumi, shan ruwan ɗumi, shan ruwa mai ɗan ɗumi-ɗumi. Ruwan sanyi haɗari ne da shi, ruwan sanyi haɗari ne da shi, amma za a sha, a sha kaɗan, ɗanɗanon baki ne kawai, amma in ya shiga ciki ɓarna yake. Da haka in kuna son zaman lafiya to ku rinƙa yawan shan ruwa. Kuma na baki ƙa'ida, na baka ƙa'ida, kawai da ka je banɗaki kai fitsari, ka ga fitsarinka yana yauƙi ko yayi kauri ko yayi ja ko yayi yalo, to fa kana da matsala. A bunka ruwa, ko robar faro ne za a shanye ta, a shanye, ba sai an sha a lokaci guda ba, zai iya kulle mutum ciki. In In ka sha kaɗan sai ka ƙara, an jima ka sha kaɗan. Shi yasa za ga wasu duk inda suke, in dai ba azumi ba ne, to da ruwa ko a motarsu, da ruwa ko a jakarsu, da ruwa ko a kaza. Haka mafi haɗarin abu shine a bar yaro jariri ba a bashi ruwa. Iyayenmu da kakanni a da kullum da bulumboti a jakarsu suke yawo, amma matan yanzu sun lalace. Za ga ta yi ne da yaro ta zo wajen karatu awa 2 ba ta da ruwa a jakarta da za ta ba wa yaro. Haɗari ne wallahi. Shi yaro ko ya nemi ruwa ko bai nema ba, da ya ɗan yi kuka kawai ɗora mai ruwa. Wannan ruwan alheri ne, yawan fitsarin nasa alheri ne. Sannan duk wanda ya ji fitsari ya daina riƙe fitsari. Riƙe fitsari yana da haɗari shi ma a rayuwar ɗan adam. Da ka ji fitsari ka je ka yi kawai. Kuma ruwa ba a shan sa wai sai an ji ishirwa. Yanzu abin da muka ɗauka shine sai mun ji ishirwa za mu sha ruwa. Amma likitoci suna ta bayani kullum, mutane duk sun ruɗe ba sa ganewa. A yawaita shan ruwa, a sha ruwa sosai, musamman an zo sahur ɗin nan a sha ruwa. Na san za a yi ta fitsari kafin asuba ko ai bayan asuba, ba komai. Ana baccin a tashi a je a fitsarin shine fi maka zaman lafiya da ka je ka ɗinkime cikin ka, cikin ka ya ta murɗewa. A ce mutum yanzu yana ciwon ciki sai ya suma awa guda, awa 2. Kuma wallahi yanzu da zai kula da wannan, ya sha zuma, ya kawo a yi masa addu'a, a yawaita shan ruwan nan, wallahi za ku sha mamaki. Wannan duk bayanin da nake muku ba ni na kirkira na faɗa ba, likitoci ne suke faɗa, kuma suna ji na suna kallo na. Har research, har bincike aka yi akan muhimmancin ruwa a jikin ɗan adam. Kun san cewa 70% kusan abin da ɗan adam yake buƙata a jikinsa ruwa ne? Ruwa, ruwa, ruwa yana da amfani. Allah ya ba ku ikon gyarawa. To wannan yaro sai a kawo, in an samu Zamzam, na san Zamzam yana muku wahala saboda rayuwar ƙauye ba hali. To in dai an da hali a siyo a kawo, zan yi addu'a. Ko kuma a samu jarka ruwan bohol mai kyau a kawo, zan yi addu'a. Yan hizba sai su bayar, sai a sa a mota, sai na je gida in na nutsu sai na yi addu'a, sai a rinka sha, musamman mai wannan larurar, da zuma mai kyau. Zuma mai kyau a kawo ta. Shi ma zuma alheri ne. A ce kana da zuma a gidanka, kullum da safe in ka tashi za ka ɗan lakata ka sa a baki ko ka sa a ruwa a kofi ka sha. Ni na sani da iyayenmu da kakanni wallahi ba a rabuwa da zuma a gida, amma yanzu duk an lalace, ba a sayan zuma, ba a shan zuma. In kin ga mutum yana shan zuma, wai yana da ciwo ne. Amma iyayenmu na da da kakanni, masa sai ki ga an yi masa da safe an ci da zuma. Tana da amfani wannan zuma a jikin mutum. Sai dai mai ciwon suga shi kan yana da larura, tunda an hana shan zaƙi ba zai sha ba. To ana iya sa zuma a zuba mata ruwa ita ma in zaƙin yayi yawa, sai a kwaɗa ta da ruwa, a kaɗa ta da ruwa. In an sa zuma cokali ɗaya, sai a sa ruwa kofi ɗaya mai ɗumi, sai a sha. Habba, ai akwai albarka, akwai alheri. Kun ga mu talakawa ne, ba mu da hali. Kar mutum ya bari ciwo ya zo ya ninkime shi ya kashe shi a gida. Irin waɗannan shawarwari da ake bayarwa, ku rinka aiki da shi don ku zauna lafiya. Allah ya sa kuna ganewa, Allah ya sa mu dace. Kuma yanzu kamar kankana, masana sun yi rubutu akan kankana. Kun dai san kankana ko? To duk wanda yake da dama, kuskure ne ya rinka rayuwa ma baya shan kankana. Tana da amfani sosai a jikin ɗan adam, kuma musamman 'ya'yan kankanan sun fi kankanan amfani, 'ya'yan kankanan. Amma kin ga idan kin zo yankawa ba cire 'ya'yan kike yi ba, to 'ya'yan sun fi amfani. Haɗawa ake a taune da 'ya'yan su bi ciki gaba ɗaya. Suna taimako sosai wajen rage ciwon suga, hawan jini, ciwon zuciya, ciwon ciki. 'Ya'yan kankana suna da amfani sosai. Amma yanzu azumi ne, an zo shan kankanan sai ga an ware an zubar da 'ya'yan. Kuskure ne a sha kankana a zubar da 'ya'yan, kuskure ne. A haɗe da su a taune, ba su da ɗaci, ba su da komai, a taune a bi da ruwa kawai. Malam, an tashi lafiya? A taimaka wa shugaban 'yan agaji, ba shi da lafiya, yana fama da ciwon ƙafa. A taya shi da addu'a a cikin wannan wata mai albarka. A taya shi da addu'a, Allah ya ba shi sauƙi, kuma Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya, dukkanmu gaba ɗaya.
Waɗanda suke da larura, ya Ubangiji, wannan matsaloli da larurori na ciwon kafan nan, Allah ka shiga tsakaninmu shi, Allah ka ba mu lafiya. Malam, kana lafiya? Lafiya. Allah ya ji kan iyayenka, amin. Allah ya sa alheri cikin kabarin su, amin. Malam, dan Allah a taya ni da addu'a, ni ne aka min baiko da sa rana ko to, amma ni ban gane meye ba tsawon shekara guda. Don Allah a taya ni da addu'a. Ba ku san baiko ba? Waye za ta yi mana bayanin me baiko? Eh, bismillah. Kamar ya bayarwa, idan an ce an bayar da ita ko? Ke din an ba da ke ne da kika miƙe? Bismillah, kin ba da yarki? Yi bayani me baiko, faɗin. Kenan an ba wa namiji matar da zai aura. Ina so ku faɗa ne da bakinku. To ita wannan baiwar Allah an ce an yi mata baiko shekara guda ta ji shiru. To ina jin mijin naki ne bai shirya ba, ya je ya rikito maganar aure bai kimtsa ba. Ɗaya kenan. Amma kina nan an bayar da ke ɗin, duk da baiko ba ɗaurin aure ba ne. Sannan kuma kada a ce dan an ba da baiko miji zai keɓanta da mace. Dan akwai wanda suke barna, idan an yi baiko sai zo ɗauke ta a mashin ya tafi da ita, ya je ta abubuwa da ita, haram, zina ne wallahi. Baiko bai halatta ka taɓa mace ba, dan ba ɗaurin aure ba ne, bayarwa ne kawai. Dai baiko yana haramta ki je ki saurari wani saurayi ki zance da shi. Duk wacce aka yi mata baiko, to ko ta ga wani sabon saurayi mai ɗan dama-dama, sai dai ta je gida ta sha uban kukanta, ta riga ta faɗa kwalelenta. Kuma ina ba da shawara a daina yin dogon baikon nan, saboda ana iya samun canjin ra'ayi. A zo a ba da kai shekara ɗaya, shekara biyu ba a kai ka gidan miji ba. Allah ya zo ya kullo maka da wani mai ɗan maiƙo-maiƙo da mai ɗan dama-dama, shi kuma wancan gashi a bushe a ƙeƙashe bai zo ya yi ba. To sai ki ji shakka ta shige ka, ai ta kira a waya ba ki a ɗauka, kina jin haushin su, yana jin haushin ki. Kawai iyaye ku kula, da an shirya za a yi aure a yi baiko, shikenan a zo a yi aure wata ɗaya wata biyu. Amma dogon baikon nan sai a ce a jira in ka gama kimtsawa sai a yi. Kuma ana samun masu ta'adi kamar yadda na gaya muku, da ya ga an yi masa baikon sai ya rinka ɗaukan yarinyar, ko ita ta ji kamar mijinta ne, sai ta abubuwa na haram. Wallahi bai halatta ba, kuma akwai haɗari. Kuma duk abin da kika yi sai an yi da yarki, karki yadda ya taɓa jikinki ko da wasa. Allah ganar da mu. To ina fatan Allah ya ba da yadda za a yi. Wataƙila kuma iyayenki ne ba su shirya ba. Muna fatan Allah ya ba da yadda za a yi, a rage 'yan matsaloli, a rage buri, a samu a shiga gidan mijin, a je a yi ta fama. Allah ya sare. Tunda dai yau na miki karatu akan muhimmancin sana'a, to ki shiga gidan miji da ƙarfinki, sai ki shiga da 'yancinki. Malam, ina neman taimakon addu'a, mamana tana tare da jinya mai tsanani. Allah ya yi mata, Allah ya bata lafiya. Malam, dan Allah a taimaka min da addu'a, yaro na ya tafi soja, Allah ya tsare su tare da 'yan uwansu sojoji. Ya Ubangiji Allah ka bashi nasara, Allah ka bashi dacewa, Allah kuma ka yi taimako. Malam, ka taya mu da addu'a, yaro na direba ne, direban mota ne, amma baya bin dokokina. Kullum kullum jayayya muke yi da shi. Menene wai? Tana shan wahala da yaron, yana mata jayayya, baya mata biyayya. Yanzu mutum yana hawa kan ƙarfe, yana tuka mota, yazo yana faɗa da uwarsa. Kalan ka je motar ta je ta kulikulin rakiya ko kubura da kai, ta hallakar da kai, ta kashe ka. Allah ya shirye miki da ɗanki, Allah ya gane miki da shi. Ubangiji Allah ya sa ya gane. Kowa ya zauna inda yake, kakkuta shi. Tambaya ta farko,